Mai kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Ruƙayya Muhammad ke farin cikin sake kasancewa tare da ku bisa tsari da al'ada.
Kuna tare da ni Abba Tafida. Masu kalamu, barkamu da wannan safiya ta Asabar, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
To yanzu gashi, ya za mu buɗe timeline ɗinmu? Za mu zo kan wannan squares ɗin mai double click. Gashi nan mun yi double click ko? Kyamara uku muke da shi. To dama na faɗa mana cewa ba zai yiwu a ce duka kyamarorin aka sa wa sound ba. Kyamara ɗaya aka sa wa sound. To yanzu za mu duba mu ga wane kyamara ne mai sound. Wane kyamara ne mai sound? Idan ka samu kyamarar ka mai sound, baka buƙatar wannan sound ɗin, saboda su sauran kyamarorin biyun kamar wasu hayaniya suka ɗauka, babu sound a jikinsu. To sai ka rufe wannan sound ɗin, tunda ka yi synchronize duka za su yi amfani da sound na guda ɗaya. Ina fatan ana lura. To yanzu za mu duba mu gani wanne ne sound ɗinmu mai kyau. Akwai abin da ake kira audio wave. Audio wave, a audio wave za ka gani yanzu wannan shine audio wave ɗinmu. Gashi nan za ka ga nan yayi sama, nan yayi ƙasa. To alamu ne da yake nuna maka duk inda ka ga yayi sama, wave ne, ana magana kenan. In ka ga yayi ƙasa, silent ne, ba magana kenan. To bari mu gano cewa wanne ne clips ɗinmu da mai sound a cikin waɗannan bidiyoyin. Gashi wannan na farko, bari mu gani. Za mu kulle wannan kamara dan nan duk dan mu gane cewa wai wane kamara ne mai sound. Dama kuma already a matsayinka na editor, no need ka ma sani, ka san wane kamara ne ma mai sound. Kawai za ka bi ka rurrufe kamarar da sound ɗin ba shi ba ne mai kyau, ka ban mai kyau. To amma already ni na san cewa wannan kamarar da na clicking, wannan da kuke gani, wannan hoton da na taɓa shine mai sound original a jiki, waɗannan duk ba shi da kyau. Ta wace hanya za a gane ko da ba kai kai recording ba ko kuma ba aiki ne da ka saba yau da gobe ba? Hanya ita ce, gashi nan za ka duba audio wave ɗinka, za ka ga audio wave ɗin da ya fi tashi da quality, to shine sound ɗinka. Ka gani, wannan yana da sound, wannan ma da alama. To yanzu me za mu yi? Wannan kuma da muka gani silent, ba shi da audio, da alama cewa ma program ɗin kyamara biyu, da kamaranta da yake bata CU da kyamarar shi da yake bashi CU ɗinsa, close shot kenan, kowanne yana da sound. To wannan kuma ba sound. Idan muka duba za mu ga audio wave ɗinmu gashi nan babu komai. Kun gani yayi ƙasa da magana, amma sai ciki ciki zaka ji sakamakon babu sound a jiki. To yanzu me za mu yi? Sai mu cire wannan sound ɗin, tunda babu shi zai lalata mana sound ɗinmu ko zai lalata mana sautin mu. Ya wace hanya za mu bi mu cire? Gashi nan in muka taɓa shi, kun gani, wannan za mu taɓa, amma idan muka yi clicking ɗinsa za mu ga cewa duka suke yin fari. Idan na goge duka zan goge ko, tunda abu ɗaya na taɓa. Misali yanzu gashi mun yi deleting, kun ga duka suka tafi. To ni kuma ba duka nake son goge ba, iya audio na nake son cirewa, iya sauti na. To ya za in cire wannan sautin? Gashi zan zo nan in yi clicking. Misali na yi click, na yi right click a kai. Da na yi right click ya bani wasu zaɓi. To sai in zo in shiga unlink ko, sai in shiga unlink. Gashi nan kamar yadda kuke gani na shiga unlink. Da na shiga unlink me yayi min? Ya raba min audio na da bidiyo na. Ta ya zan gane ya raba min? Gashi nan yanzu ina da dama in taɓa kowanne. To kaga duk wanda na taɓa zan iya goge wani, na goge. Ina fatan ana lura kuma ana fahimta. To yanzu gashi on start. Idan muka duba wannan clips ɗin farko za mu ji ba sauti. Kun gani ba a fara ba, tunda mun goge wancan silent sound ɗin, mun goge shi ko. To yanzu sai mu zo gaba. Gashi nan za mu matso da ruler mu ko, mun kama ruler mu mun matso da shi. Za mu tsaya mu ji daidai inda za ta fara program ɗin, sai mu yanke baya, duk ba shi da amfani.
Mai kallo da sauraro, barkanmu da
To kun gani nan da za ta fara already, ba sai mun bi hanyar wai fito da reza ba, ka ba kanka wahala sai na bi kowane clip 1 2 3 na yanka kuma in zo in yanka audio. A'a, na ba wa kaina wahala. Wace hanya zan bi? Hanyar da zan bi shine zan yi highlight duka videos ɗina, wanda na nuna mana highlight mafi sauƙi. Shi ma na yi mana haka ne don misali. Za ka iya danna A control kenan, hanyar shortcut kenan. Za ka iya danna A don ya baka dama, ko kuma ka zo ka clicking ɗinsa. Duk abin da yake kan timeline ɗinka, da zarar ka yi click akan one clip na farko zai baka su. Da zarar ka yi click akan clips ɗinka na farko duka zai maka highlighting. To bari mu dawo, kawai na yi mana ne saboda shortcut. Za ka zo ka clicking haka. Idan kai click kawai sai ka danna control K. To duk abin da yake kan wannan arrow da kuke gani wannan zai yanka maka shi, control K.
Yanzu ga ba shi ba ya yanka mana. To bayan nan tunda ba ma buƙatar sa, sai mu ce delete. Kun gani? To shikenan, program ɗinmu zai fara, sai mu dawo da shi farko kamar yadda muke dawo da shi ɗazu, sai mu janyo shi ko. To idan ba za ka yi haka ba, za ka iya zuwa nan ka danna right click. Ka gani ya ce mana replace, delete, sai in danna wannan ɗin, kun ga ya dawo mun baya. Ina fatan ana fahimta. Shi kuma aikin gidan TV, misali idan mutum uku ne ko mutum huɗu ko mutum biyar har zuwa sama, yawan cameras ɗinka, wanda zai yi opening baka buƙata a ce da wide shot zai fara opening ɗinka, da close zai fara. Da zarar ta gabatar da shi wancan, sai ka buɗe shot ɗinka. To yanzu bari mu gani za ta gabatar da shirin.
Mai kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Ruƙayya Muhammad ke farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Barka da Safiya, inda muke zube muku ayarin ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, game da samar da karsashi a kyawawan fuskokinku. Rike da akalar shirin bisa tsari da al'ada.
Kuna tare da ni Abba Tafida.
To kun gani tana sauka.
Tsari da al'ada.
To tana sauka, akwai yanda ake rufe hoto. Kun ga wannan ai da yake hotonta ne a sama, clip ɗinta ne a sama, clip 3 ko clip ɗinta ne a sama, shi yasa ya rufe mana na ƙasan. To yanzu na ƙasan sai mu buɗe na ƙasan mu rufe nata. Ta wace hanya zan fito? Zan zo da reza na sai in yanka nan. Kun ga na yanka shi, to sai in rufe na gaba. Kun gani? Ta ya zan rufe? Zan iya right click sai in zo nan. Kun gani? Kun gani? Sai in zo nan, gashi nan na yi right click. Kun gani na rufe shi. Yanzu wannan ya zo, na rufe wannan. Idan kuka duba za ku ga wannan yayi baki, ma'ana na rufe shi kenan. Wannan na ƙasansa sai na buɗe. Ina fatan ana lura. Idan kuma zan yi shortcut wajen rufewa, gashi nan, sai in danna shift E ba I ba, shift E ba I ba, shift E. Za ku ga yana buɗewa da rufewa. Shift E, shift E, gashi nan buɗewa da rufewa. Simple shortcut, aikinka zai yi sauri. To yanzu bari mu ci gaba.
Shirin bisa tsari da al'ada.
Kuna tare da ni Abba Tafida, wanda za mu kawo muku wannan shiri na Barka da Safiya tare. Masu kalamu, barkamu da wannan safiya ta Asabar, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Inda za mu kawo muku wannan shirin namu na Barka da Safiya tare ma da ragowar shirye-shiryen da za su bibiye shi bayan mu mun yi ban kwana da ku. Malama Rukayyatu, barkamu da safiya.
To kun gani za ta yi magana. To yanzu tun da shi mun gama da clips ɗinsa, to yanzu sai mu buɗe nata ko za ta yi magana ko. To ta wace hanya za mu buɗe nata? Amma sai mu rufe nashi ko, sai mu fito da rezan mu, gashi ta hanyar C mun fito da rezan mu, sai mu yanka ko mun yanka ita ma, sai mu zo mu yanka nata. Don gudun in muka buɗe shi ba mu yanka ba, to hannan zai buɗe maka. To amma yanzu idan ka buɗe, iya nan ne zai buɗe. Sai ka fara rufe nashi. Ta wace hanya? Shift E, ba tare da na yi haka ba, na bi wannan hanyar na ba kai na wahala ko. Gashi ya buɗe min white. To ba white ɗin nake nema ba, a wannan medium shot na ita presenter ɗaya presenter, gashi nan. To zan bi hanyar da nake bi, gashi nan ko na buɗe, buɗewa da rufewa.
Ban kwana da ku. Malama Rukayyatu, barkamu da safiya.
Barka ka dai ɗan uwa.
Da fatan an
Kun gani? Barkan ka dai ɗan uwa, sai shi ya dawo.
Ka dai ɗan uwa.
Da fatan
Sai ka buɗe hotonsa, gashi nan. Ta wace hanya? Amma sai ka fara rufe nata. Ba zan zo kai tsaye in na rufe nata, misali shift E na rufe ko, to hannan na rufe da bayan nan hannan, kun gani? To sai ka yanka.
Da fatan
Dai ɗan uwa.
Kun gani? Sai in zo in yanka. Kun gani na yanka? To sai in rufe nata ko na rufe, sai in buɗe nata. Ba white ɗin nake so ba ko ba white shot zan sa ba. Gashi nan.
Da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya.
Dai ɗan uwa. To alhamdulillah.
Kun gani?
Cikin
Bai sauka ba ta magana. To yanzu wace hanya zan bi? Zan bar white ɗina, white shot, wannan kamaran na ƙasa kenan. Shi kuma kamaran ƙasa no need, baka buƙatar rufe shi, a haka ake barin shi. Su za ka rinka exchange, amma shi ka bar sa haka, white shot ne. Misali yanzu gashi za mu rufe wannan, ko mun fito da rezan mu na ta hanyar shortcut, sai mu click akan wannan, shi za mu rufe, mun nuna shi kenan, sai mu danna shift E.
To alhamdulillahi.
ƙoshin lafiya.
Ya muka ji da fama da kwaɗayi a wannan yanayi na damuna?
To zai yi magana, sai mu zo mu fito da reza, sai mu yanka, gashi nan. Sai mu zo mu mai da rezan mu kamar yadda kuke gani. Za mu mai da rezan mu ko, gashi za mu mai da rezan mu. Ta wace hanya? Ba zan bi wannan hanyar da na faɗa mana ba, simple shortcut zan yi don aiki na ya samu sauƙi, ta hanyar V ba B ba. To gashi nan na mai da reza na, sai in buɗe hotonsa.
To bari mu ɗan dawo.
Wannan yanayi na damuna.
To alhamdulillah, kin san ita damuna hakan takan zo da.
Idan aka ce ɗaukan hoto, me ake nufi? Idan aka ce ɗaukan hoto mai magana, me ake nufi? Idan aka ce tace hoto kanta, me ake nufi? Duka wannan amsoshi ne da na bakku da Duniyar Editing Studio za su faɗa muku su a aikace, kuma za su koya muku su a bayyane. Cikakken sunana shine Sadiq Elhaj, editan Marainiya kuma editan Ɗanɗanon Arewa tare da Ali Nuhu. Waɗannan shirye-shirye ne da suke gudana akan Arewa 24. Ina daga cikin manyan masu tace hotuna mai motsi a nan Arewa, arewacin Najeriya kenan. Duniyar Editing Studio ta bani gudunmawa ƙwarai matuƙa wajen ganin na ƙware akan aikina. A cikin Duniyar Editing Studio ne na sani cewa akan aikina akwai fannoni da dama. Banda fannonin yanka hoto, akwai fannin tace murya, akwai fannin gyara kala na hoto, akwai kuma fannin asalin yaya ake yanka hoto ya bada ma'ana. Ku biyo Duniyar Editing Studio, mun shirya tsaf domin mu gudu tare mu tsira tare. Duniyar Editing Studio mun shirya tsaf domin kai matasan arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya gwagwarmaya da sauran matasan duniya akan harkokin da suka shafi kimiyya da fasaha, daga farkon shirya fina-finai har zuwa ƙarshe yadda ake gabatar da su a talabijin domin ku kalla masu kallon mu. Kasance da Duniyar Editing Studio saboda ita ne kamfani ɗaya tilo da za ta warware muku amsoshin da kuka daɗe kuna nema akan abubuwan da suka shafi harkar shirya fina-finai.